Isra'ila ta tafka asara biyo bayan harin da Iran ta kai musu a daren jiya 1 ga watan Oktoba. Sannan ta wani ɓangaren kuma sojojin Isra'ila sun mutu wajen sama da 20, shi ma biyo bayan gwabzawar da aka yi tsakanin sojojin Hezbollah da kuma na IDF din. Wannan bidiyon Netanyahu ne yake ci da gudu, amma zan muku bayani daga baya. Da farko dai nan military base ne da ke Israel, ma'ana sansanin sojin IDF, inda wannan missile ɗin ya faɗo kuma ya farfasa wurare da dama. Gashi nan sojoji sun fara yunƙurin gyarawa. Ba iya wannan ba, akwai manyan jirage kusan guda 20 da aka ikirarin cewar a jiya sun farfashe sun lalace bayan wannan harin da Iran ta kai musu. Bugu da ƙari, akwai manyan benaye da suka farfashe bayan wannan harin da aka kai, haɗi da wannan babban restaurant ɗin da kuke gani, shi ma an yi damaging ɗinsa. In taƙaice muku, babu wani wanda zai ce muku ga iyakar irin asarar da ƙasar Isra'ila ta tafka bayan wannan harin da Iran ta kai musu na dozin dozin ɗin makami mai linzami. Yanke muku labari ya koma gajere, akwai wani bidiyo ma da muka samu wanda na samu ku shi a story ɗina na Instagram, wanda aka yi tunanin cewa ko sojojin Hezbollah ne suka kutsa ƙasar ta Isra'ila a jiyan 1 ga watan Oktoba suka buɗe mutane wuta. Bidiyon da yana cikin wannan shafin na Instagram, na sa shi a cikin story. Ta ɓangaren kwa Hezbollah da sojojin IDF da aka ce za a gwabza, wanda suka je suka jibge tankokin yaƙi, wato su sojojin na Isra'ila, a gaba tsakanin Lebanon da kuma su. A halin yanzu fa sojojin Isra'ila sun tafka asara domin an kashe musu sojoji kusan guda 20, inda cikin bidiyon nan za ku ga helicopter nan daga ƙasar Isra'ila suna ta ebe gawarwakin su za su mai da su state ɗin Isra'il. In yanke muku labari ya koma gajere ma, shugaban ƙasar na Iran ya ce wasa farin girki. Shi kuma defense minister ya ce in har ƙasashen Turawa ba za su iya tsawatar da Isra'ila ga wannan cin kashin da ko kuma ta'addancin da take aikata a Palestine ba da kuma Lebanon, to tabbas akwai babban yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Saboda haka babu wanda muke jin tsoro. Wannan bidiyo ko na Netanyahu da Uga yana cin gudu. Manhajar Twitter ta bayyana wannan bidiyon, tsohon bidiyo ne kusan shekara 3 baya, 2021, ranar 14 ga watan Disamba aka ɗauki wannan bidiyon, kuma a shafin shi kanshi Benjamin Netanyahu ɗin aka saka, kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton, wato zai je na set kenan, board na set. Ɓangaren kwa Benjamin Netanyahu ɗin kwa ya fitar da bayanin cewa tabbas Iran za ta biya farashin abin da ta aikata musu. In taƙaice muku labarin nan dai, wannan King Jordan ne, gashi nan sun fara bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin munafukan Larabawa. Amma ku biyo ni a part 2 don jin me faru.
Subscribe my YouTube.